Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 53. Dawowa Jafar ya rike da key ɗin motarsa a hannu, ya ce, "Let's go, Umma." Cicibar ta yi tare da yin gaba. Umma kuma ɗaki ta wuce ta ɗauko mayafinta cike da tashin hankalin da take ciki, ta mara masa baya. Likitoci ne suka dukufa kan Dina da kuma numfashin ta yelo sosai, suna iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin sun ceto rayuwarta. Umma da ke ta kai ka da komowa, babu abin da take sai kuka halin da Dina ɗin ke ciki. Tana tsoron kada ta rasa 'yar tata a wannan karan. Jafar rarrashinta kawai yake, shi ma cikin dauriya, kuma kallo ɗaya za ka yi masa shi ma kaga tashi hankali ɗauke akan fuskarsa. Da ƙyar da siɗin goshi likitoci suka samu numfashinta ya ɗan daidaita. Don haka oxygen suka sanya mata da wasu kuma na'urorin suka su kafin su fice. Tara ɗaya su Umma suka yi bayan fitowarsu, yayin da sauran kuma suka wuce uzurin gabansu. Cike da muguwar ɓacin rai likitan ke kallon su kafin kuma ya ce, "Mu je ofis." Yana faɗin haka ya gaba inda kuma suka mara masa baya. Cire coat ɗinsa likitan ya yana kuma lankaya ta jikin hanger kafin ya ja kujerar sai ya zauna, yana nuna su Umma kujerar da ke facing ɗinsa alamun su zauna. Zama suka yi, idanunsa a kansa inda duk sun kagu su ji abin da zai ce. Wani fayil ɗin ya ɗauko ya ɗan yi rubuce-rubucensa a jiki kafin kuma ya ɗago yana kallon su, yana mai harɗe yatsunsa ya ce, "We did everything that we can na ganin mun ceto rayuwarta, and alhamdulillah mun yi nasarar hakan, but ina so ku faɗa min abu ɗaya: for how long yarku ke fama da ciwon da ta tashi da shi? And tun bayan kuma samun sauƙinta, kun koma an sake duba lafiyar kwakwalwarta ko kuwa? I guess ta kai kusan 5 months a kwance babu lafiya, sannan kuma maganar check up wata 3 likitan ya bamu mu dawo, yanzu haka sati ɗaya ne ya rage mu sake komawa," cewar Umma. A jiya zuciya dokta ɗin ya sauke kafin kuma ya ce, "Well, kamar yadda kuka sani tun farko, kwakwalwar yarku ba ƙaramin buguwa yi a accident ɗin da ta samu ba. Baya ga haka kuma ta yi fama da cutar stroke, in the other hand kuma memory loss. I mean, tabbas abin ya yi mata yawa, but na yi mamakin ganin yadda rayuwar ɗanku ke shirya fadawa halaka a karo na biyu fiye da wanda ta yi fama da shi da, amma ba ku ɗauki wani abin serious ba kuka barta." Me kake nufi, likita?" Gyara zama likitan ya ce, "Tun bayan farfadowarta da kuma dawowa hayyacinta da ta yi, ba ku ga wasu physical changes da tattare da ita ba ne, be it wurin ɗabi'u, tafiya ko kuma magana ba?" Shiru Umma ta yi tana kallon Jafar ɗin da ke kallon likitan kafin ta ce, "Tabbas mun gani." "Why then to ba ku yi mata abin da take so ba? Ko kun manta cewa brain nata bai gama warkewa completely ya dawo normal ba? Kuka zo kuka ƙara mata kuma stress ɗin da kwakwalwarta ba za ta iya ɗauka ba, har ma ya kai ga jawo mata matsalar depression, wanda kuma ba ƙaramin illa yake da shi ba. Haka ma kuma ba saurin warkewa ne da shi ba. Komin maganin da za a baka ka sha, expect in dai ba na kusa da ita bane suka jawo ta jikinsu tare da bata dukkanin kulawa da ma kuma abin da zai sanya ta farin ciki, sannan su tabbatar kuma tana shan magungunan ta kan lokaci, haɗi da cin lafiyayyen abincin da zai boosting brain nata. Kun san yarku kuma bata gama fita daga cikin haɗarin ciwon da ta yi a gaba ba. Instead of ku ja ta jikinku ku nuna mata tsantsar kulawa tare da bata dukkanin abin da za ta bukata ta ji daɗi, but no, ba ku yi hakan ba, sai ma sake jefa rayuwarta da kuka yi cikin risk." Ya ƙarashe cikin faɗa kuma kamar zai hambare su. Tun da ya fara magana Umma ke ta hawayen da ta kasa controlling ɗinsu. Shiru ofis ɗin ya ɗauka kafin kuma likitan ya sake cewa, "Well, I guess a bani da wani abu da zan iya yi muku yanzu wanda kuma ya wuce na ce muku ku maida ta gurin likitan da kuka gani farko tun kafin rayuwarta ta gama fadawa cikin illa, ta koma gidan jiya ko fiye ma da hakan ma." "Yes, doctor." Zuwa yaushe ne kake ganin ya kamata a ce an maida ita ɗin? Today, tomorrow, next tomorrow? But in dai ya wuce sati ko kuma kuka ɗau wani dogon time, then the risk is yours to take. "Alright, thank you," ya faɗa kafin kuma ya kalli Umma ya ce, "Umma, mu je." Kama ta yi ta tashi tsaye kafin su fice a ofis ɗin yana rarrashinta. Ɗakin da aka kwantar da Dina ɗin suka shiga, inda suka ganta kwance unconscious, an laƙa mata abin shakar numfashi, ga kuma drip da aka jona mata da sauran abubuwa. Kuka Umma ta fashe da shi tana faɗin, "Kai cona, ki yafe ni Dina, na san duk ni ce dalilin faɗawar ki wannan halin. Kin yi gaskiya da kika ce ba mu san abin da ke ji ba. Ya Allah ka yafe mani."
Patting ɗinta Jafar ɗin ke yi a baya, yana kuma faɗin, "It is alright, Umma, ki bar faɗin haka. Dukkanin wani abu da ke faruwa na da dalilin faruwarsa. Stop blaming yourself for all this, please. Kin taɓa ganin inda uwa ke ƙoƙarin kai 'yarta halaka ne? Balle kuma ke da kullum kike fatan rayuwa mai inganci wa Dina. Don Allah to ki bar sawa kanki damuwa. And Dina, insha Allah za ta tashi in good health har ta kuma dama. Just keep praying." Kai ta jinjina tana share hawayen fuskarta kafin ya ce, "Zan je na fara shirye-shiryen komawar ku Egypt. Dina will be fine insha Allah. Ya kamata a ce zuwa jibi dai kuna can." Kai kawai ta iya jinjina masa kafin ya ja mata kujeran ta zauna, shi kuma ya fice daga cikin ɗakin. Bangaren Ziyad, yau 3 days da barinsa Najeriya zuwa wata ƙasar. Ayyukan sai yake gudanarwa cikin kwanciyar hankali da natsuwa, yayin da kullum kuma suna cikin waya da grandma ɗinsa 24 over 7, inda kuma sauran nasu one month ya ƙarashe abubuwan da suka kai sa ya dawo. Yau ma zaune yake cikin wani ƙayataccen madaidaicin falo mai ɗan karen kyau, kafarsa ɗaya kan ɗaya, yana kuma mai daddana wayarsa. After some seconds ya kai wayar kunnensa, murmushi ya saki bayan ɗan kiran ya ce, bayan an ɗauki kiran, "Grandma, Habibi, ya kake?" "I'm good, grandma, and you?" "Alhamdulillahi, alhamdulillah habibi, sai kewarka kawai. Ka duba fa, yau watan ka ɗaya baka nan. Kada ka so ka ga yanda duk na rami." Murmushi mai ɗan sauti ya ce, "Grandma kenan. Kada ki damu, maybe na gama abubuwan da suka kai ni zuwa next 2 weeks, so bana tunanin zan sake sauran wata ɗaya. To alhamdulillah, na ji daɗi sosai boy. Allah ya sa dai hakan ta yiwu." "Insha Allah, grandma," ya faɗa cikin murmushinsa. "To ga Jalila nan na son magana da kai, ta ce tunda ka tafi ba ku gaisa ba." "Yes," ya faɗa ya ɗan faɗa. "Assalamu alaikum," ya ji ta faɗa ɗin. "Wa alaikum salam," ya amsa mata. "Ina wuni akai? Lafiya, I'm good, and you?" "Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya ayyuka?" "Alhamdulillah," ya amsa a taƙaice. "Masha Allah, Allah ya taimaka, dama gaisuwa ce." "Amin, thank you," ya faɗa kafin ya ce, "Grandma." Muryar grandma ɗin ya ji a cikin wayar tana faɗin, "Masha Allah boy, Allah ya taimaka ya maka albarka." "Amin ya rabbi, grandma. To sai an jima ko?" Ya faɗa ya ta faɗa ya faɗa kafin kuma ta katse kiran. Murmushi ne ya yi forming kan fuskarsa, yana kuma komawa da ya jingina da kujerar da yake kai, yana lumshe idanunsa. A Egypt yau kwanan su Umma ɗaya a asibiti, sai dai tunda aka shiga da Dina ɗin ba a bari ta ganta ba har yanzu. Sosai ta nesa da tunaninta da tunanin da ta lula. Dafa ta aka yi nan ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula ɗin, ta dago tana kallon nurses ɗin nan tsaye a kanta. Murmushi suka sakar mata suna zama gefen nata. Wacce ta dafa ta mai suna Marwa ce, ta ce, "You look so disturbing, aunty. Ki kwantar da hankalinki, Dina will be alright. Ashe kun dawo ma, sai yanzu da muka fito muke ganin ki." Ɗayan mai suna Azima ta ce, Azima ce ta ce, "Please aunty, kada ki wani sa wa ranki damuwa. Dina za ta samu lafiya ta tashi kamar bata taɓa yi ba." Kai kawai Umma ta jinjina masu, nan suka ci gaba da rarrashinta tare da kwantar mata da hankali. Sai ƙarfe 10 dare aka bar ta ga Dina ɗin. Kwance take kan bed, ta yi nisa cikin tunani. Shigowar Umma ne ya sanya ta mai da dubanta gun ƙofa tana kallanta. Kallanta Umma ce tana karasuwa ta zauna gefenta. "Dina," ta faɗa tana shafo fuskarta. Da idanu kawai Dina ɗin ke binta ba tare da ta ce mata komai ba. Hannunta Umma ta kama tana ci gaba da kallonta ɗin. Dina zama hannuwanta ta yi daga cikin na Umma tana kau da kanta zuwa ɗayan ɓangaren. "Dina, akwai abin da kike buƙata ne na sa a kawo miki?" Kai kawai ta girgiza mata alamun a'a ba tare da ta juyo ta kalle ta ba. "Kin tabbata ba kya jin yunwa? Tun fa shekaran jiya baki sanya komai a cikin bakinki ba, sai ruwan nan da ake ta ƙara miki." "Bana jin yunwa," ta faɗa. A jiya zuciya Umma ta sauke kawai ta ba tare kuma da ta ce komai ba. Ta buga tagumi tana kallon guri guda. Ba a jima ba aka buɗo ƙofar aka shigo, nan duk suka mai dubansu kan Yazid da ke tsaye. Sallama yana ƙarasuwa ciki, inda duk suka bisa da idanu. Umma na amsa sallamar tasa. Zuwa ya gaida Umma cikin girmamawa yana tambayar ta mai jikin. "Alhamdulillah, she is much better now," ta faɗa. Dan murmusa yana kallon Dina ɗin da ita ma shi take kallo. "Hi Dina," ya faɗa. "Hi," kawai ta ba su amsa. "How are you feeling now? How is your health?" Ma Abdul "Alhamdulillah," ta bashi amsa. "Masha Allah," kawai ya faɗa. Sadiq ne ya shigo ɗakin da sallama sa ɗauke a bakinsa, amsa masa suka yana ƙarasowa ciki.
Buga kafaɗin Yazid ɗin yayi yana yi masa murmushi. Murmushi shi ma Yazid ɗin yayi yana kau da kai zuwa kan Dina. "Well done, aunty," cewar Sadiq. "Thank you, doctor," ta faɗa. Sadiq ɗin ya faɗa da ɗan murmusawa kawai ta yi kafin ya kalli Dina ɗin da ta kasa ɗauki idanunta kan Yazid. Gyaran murya Sadiq ya ce, "Hello patient, ya jikinki?" Kallonsa ta yi ta ce, "Alhamdulillah, good. Akwai wani abin da kike ji ne kuma?" Sai ta girgiza masa alamun a'a kafin ta ce, "I just want to be alone." Duk kallonta suka yi kafin ya ce, "Alone? Of course you need some rest, and in the other hand you need something to cheer you up." Kallonsa take kafin ya ce, "Maybe a kunna miki TV ɗin nan, a sanya miki cartoon ɗin Tom and Jerry. I know it will surely cheer you up." Dan murmusa ta yi a zuciyarta, Tom and Jerry, sai ka ce wata yarinya karama. Of course shine best cartoon ɗinta lokacin da take karama ɗin, but yanzu ba ta tunanin tana ma da lokacin kallon. "A kunna?" "Of course ka kunna. What are you still waiting for? She needs something to cheer her up, right, Dina?" cewar Yazid yana kuma kallonta. Kallon fuskarsa da yanayin maganarsa kawai take sosai ya so yi mata shige da Ziyad, sai dai idan ta tuna fuskar Ziyad ɗin sai ta ga basu wani shige. Ɗauke dubanta ta daga kansa tana kuma limshe idanunta. Umma ta san sarai ita ce Dina ba ta so, ba ta son kusa da ita, ba ta so kusa da ita, shi ya sanya ma take faɗin tana son kasancewa ita kaɗai. Miƙewa ta daga zaunen da take tare kuma da kallon Sadiq ta ce, "Tana son cartoon ɗin Tom and Jerry, ka kunna mata shi. I'm sure it will cheer her up kamar yadda ka faɗa ɗin. I will be outside so that ta yi enjoying kallonta." Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin. Har ta fice Dina bata buɗe idanunta ba. Muryar Yazid ta ji yana kuma faɗin, "Alright Dina, ni zan wuce, ina da patient ɗin da zan duba. Take care, okay?" Kai kawai ta jinjina masa tana kallon sa. Murmushi ya tare da kuma ɗan baiwa Sadiq blow ta baya yana kuma ficewa daga ɗakin. Sadiq kamar yadda ya faɗa jona mata a kallon yayi tare da kaiwa tashar ta da ake yin cartoon ɗin. Juyowa yana kallon ta ya ce mata, "Alright Dina, enjoy," ya faɗa cikin murmushinsa yana ficewa. Da kallo ta bisa kafin kuma ta mai da dubanta kan TV ɗin da take jin ƙarar fashe-fashen da Tom and Jerry ɗin suke ta yi tana kallo. Ta kai kusan 20 minutes tana kallon, sai dai kuma babu wani murmushi ko dariya da ya yi forming kan fuskarta. Sosai ita kanta ta yi mamakin hakan, ba kamar da ba da idan tana kallon ta yi ta ƙyalƙyata dariya yawa mahaukaciya sabuwar kamu, har sai Umma ta yi mata magana kafin ta rage. Tuno da irin yadda take yi ne a wancan lokacin idan tana kallon ne ya sanya ta sakin light smile. Wannan moment ɗin na playing cikin memory ɗinta. Limshe idanu ta tana ci gaba da sakin murmushin nata. "I told you, right? Just look at yanda take smile," cewar Sadiq da idanunsa ke kan system suna kallon Dina ɗin wanda da alama sai ta kyamara suka yi a ɗakin. Murmushin farin ciki Umma ta saki, kallon ta Yazid ɗin yayi ya ce, "Don't worry aunty, she will be fine insha Allah." Kai Umma ta jinjina tana share hawayen farin cikin da suka zubo mata. "Oh wait, what makes her sad again?" cewar Sadiq yana kallon cikin system ɗin ganin ta ta bar yin murmushin fuskar tata ta koma kamar da. Umma ji ta yi farin cikin da take ciki ya fara gushewa. Dina da ke kwance so boring ka karar cartoon ɗin da ya cika mata kunni, idanu ta lumshe tare da sanya hannu ta toshe kunnuwan nata kafin kuma in a calm voice, cikin zazzakar muryarta ta fara rero waƙa. "Here is to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you are not. 'Cause the drink bring back all the memories of everything we have been taught. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Because the drink bring back at the memories, and the memories bring back, memories bring back. There is a time that I remember when I did not know no pain, when I believe in forever, and now everything will stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name, because I can't react out to call you, but I know it. I know I will one day. Yeah, everybody hurt sometimes. Everybody hurt someday, but everything gonna be alright. Go and raise a glass and say gashi nan dai. Here to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you are not. 'Cause the drink bring back and the memories Of everything we have been taught. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, because the drink bring back all the memories, and the memories bring back, memories bring back. To, haka dai take ta rera waƙar, ta buɗe idanunta ta shiru lokacin da aka buɗo ƙofar ɗakin aka shigo. Mai da dubanta ta yi kan Sadiq da Yazid da ke tsaye suna kallonta. "Aren't you enjoying the show?" cewar Sadiq. Cire hannayenta ta yi daga kunnuwanta tana mai da dubanta kan TV ɗin kafin kuma ta kalle shi ta jinjina masa kai. "Oh, strange," ya faɗa yana ida shigowa ɗakin tare da kuma zuwa ya kashe kallon. Kallon Yazid da ke tsaye bakin ƙofa ya harɗe hannaye a ƙirji ta murmushi ya sakar mata kafin kuma ta yi saurin kau da kanta tana mai da idanunta ta limshe. Karasuwa inda Yazid ɗin yake tsaye Sadiq ɗin ya kafin cikin harshen Larabci ya ce da shi, "Why are you staring at her like this? Go on, maybe ta saki jiki da kai ku yi hira." Kallon sa Yazid ya kafin ya ce, "Tana yi like bata sanni ba. She will be like, 'Hey, who are you? Do you know me? Have we shared any relationship before?' Irin tambayoyin da za ta jero min kenan. And what answer should I give her? Tell her that we met lokacin da bata dawo hayyacinta ba, or what?" Dariya Sadiq yana jawo sa su yi waje tare suka rufo ƙofar ɗakin. Buɗe idanunta ce tana bin ƙofar ɗakin da kallo. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin mai ban kwana, ina mai miƙa godiyata ga dukkanin waɗanda suka yi mana addu'a, kuma cikin ikon Allah mahaifiyata ta samu sauƙi sosai saboda an sallamo mu ma daga asibiti. Kuma sana yanzu ina mai baku haƙuri saboda za ku riƙa jin alamar wani abu, ruwan sama ne ake, kuma idan ban muku karatun ba zai zama na babu abin da zan ɗora muku, shi yasa kawai ne muku shi a haka. Bisalam.